Tarihu al-mazhab al-maliki, tarihin mazhaban malikiya. Fa inna hadha al-madhhab al-mansub ila Malik ibn Anas rahimahullah, wanda ake danganta wannan mazhaba ga Maliku, shi yasa ake kira malikiya. Wa Malikun kana fi ihda zaman al-qurun al-mufaddala, Maliku kuma ya kasance ne a cikin ɗaya daga cikin zamuna masu daraja, as-salasa guda uku ɗin nan, allazi shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khairiyya, wanda manzo Allah ya tabbatar da cewa zamani ne na alheri. Fi kauliya, inda yake cewa khairukum karni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, mafi alherin ku wanda suka yi zamani da ni, sai wanda suka biyo baya, sai wanda suka biyo baya. To a wannan mafi alherin guda uku Maliku ya bayyana. Ga takarijin hadisin. Sai na ci gaba na cewa zalika li annana idza qulna innal qarna yuradu bihi ahla zamanin mutakaraba, domin idan aka ce ma'anan karni shine mutanen zamani da suka kusanci juna, fasahabatu hum ahlul karni rasulillah, to sahabbai su ne suka yi kusa da zamanin annabi, su ne suka gan shi suka ji shi, don haka su ne karni na farko na musulunci. Falkarnu sani idan huwa karnu tabi'in, to karni na biyu kuma su ne tabi'ina wanda suka saurara daga sahabbai. Fa yakunu al-imamu Maliku fil karni salis, to shi kuma Maliku da yake yayi karatu a wajen tabi'ina, kun ga ya zo a karni na uku, allazi huwa karnu tabi'i tabi'in. Dan haka Imam Maliku ya zo cikin tabi'ut tabi'ina, yana daga cikin khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, in mun ɗauki karni a matsayin mutanen zamani. Walau kila inda alkarna huwa mi'atu amin, amma in aka ce karni shekara 100, kamar yadda annabi ya nuna wani sahabi ya ce sai ishu karnan, sai da ya shekara 100 sai ya mutu. To idan mun ɗauki wannan shine ma'anan karni, to lakana Maliku rahimahullahu fil karnil awwal, to Maliku ya fito a karnin farko, domin haihuwarsa mafi ingancin magana shekara 94 ko 96 bayan hijira, shekara 100 bai cika ba. To don haka kenan ya fito a karnin farko, li'annahu wulida rahimahullah fi sana 94, a lokacin da aka haife shi kenan shekara 94 bayan hijira. Amma bin nisbati ila sihhati mazhabihi, to kuma dangane da ingancin mazhaban Imamu Maliku, in ni na faɗa a ce dama mu masu ra'ayin malikiya ne ko, to a turukul majala li Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Abdullah ibn Taymiyyah al-Harra'i. To bari in ba da fage wa Sheikh Ibn Taymiyyah yayi bayani. Ibn Taymiyyah ba Hanbali ba Malike ba ne, mazhabansa mazhaban Hanbaliya ne, amma ga jawabinsa. A yaushe ne wannan jawabi? Wato Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan jawabin ne lamma su ila, lokacin da aka tambaye shi ko Alhambali ad-Dimashqi, litasma minhu bi udhnay ra'sik, dan ka ji da kunnuwanka, ma annahu hanbaliyul madhhab, duk da cewa mazhabansa ta Hanabila ce, lakin kala ma nasuhu lamma su ila an sihhati usuli madhhabi ahli al-Madina. Amma lokacin da aka tambaye shi menene ingancin mazhaban nan na mutanen Madina wanda ake jinginawa ga Imamu Maliku, wa manzilatu Malikin almansubu ilaihi madhhabihim fil imamati, kuma aka tambaye shi me matsayin Imamu Maliku da ake jingina mazhaban malikiya gare shi wajen jagoranci a ilimi, wal diyana, da ƙoƙari wajen addini, wa dabdihi ulumar shari'a, da kuma ƙoƙarin haddacewansa ga ilmummukan shari'a, inda immati ulama'il amsar, a wajen malaman duniya na wancan zamani. An tambayi Ibnu Taymiyya wannan, wa ahli sikat wal khubra, me matsayin Imam Maliku a wajen amintattun malamai, ƙwararrun malamai min sa'iril amsar, daga garuruwan duniya? Da aka tambaye shi, fa ajaba radiyallahu anhu ka'ilan, sai Ibnu Taymiyya ya ba da amsa ma wannan mai tambayar da cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ga wannan tambaya da kuka yi. Mazhabu ahlul madinatin nabawiyya, mazhaba ta mutanen Madina, mazhaban Imam Maliku kenan, darus sunna wa darul hijra wa darun nusra, haka ya mata kirari, wato ƙasar sunna, ƙasar taimako, ƙasar hijira. Saboda me? Idh fiha sannallahu li rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunan al-islam, domin yawancin dokokin addinin musulunci a Madina Allah ya sunnanta wa annabinsa su, a Madina Allah ya sunnanta wa annabinsa su, wa shara'i'ahu, da kuma shari'o'i. Wa ilaiha hajara al-muhajirun ila Allah wa rasulihi, anan ne mutanen da suka yi hijira da ake kira muhajirun suka yi hijira zuwa ga Allah da manzo. Wa biha kana al-ansar alladhina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim.
Kuma a nan ne aka samu mataimaka waɗanda suka zaunar da gida saboda imani wa waɗanda suka yi hijira kafin zuwan masu hijiran. Sai Ibn Taimiyya bayan ya yi wannan shimfiɗa sai ya ce, to ku sani su waɗannan mutane mazhabihim fi zamanin sahabatu wa tabi'ina wa tabi'ihim asakku mazahib ahli al-mada'in al-islamiyya, shine mafi ingancin mazhaba ta dukkan garuruwan musulunci. A wani lokaci Ibn Taymiyya ya ce fi zamanin sahabatu wa tabi'ina wa tabi'ihim, a zamanin sahabbai mazhaban sahabban Madina ya fi na kowane gari inganci. A zamanin tabi'ina mazhaban sahabban Madina ya fi na kowane gari inganci. A zamanin tabi'ut tabi'in mazhaban mutanen Madina ya fi na kowane gari inganci, sharkan wa garban, gabas da yamma. Fil usuli wal furu, a abin da ya shafi ginshikai na addini kamar tauhidi da kuma ainihin hukunce-hukunce na ibada, abin da yake rasa, to mazhaban Malikiya ta fi inganci, in ji wa? In ji Ibn Taimiyya. Waye Ibn Taimiyya? Ibn Taimiyya a yau barinsa duniya shekara 608. Yanzu zan gwada shi da malamin da muke zamani da shi dan ya soki Maliku in ce shi ma malami ne dan yana da shaida ta doktora. Shekara 608 yau da Ibn Taimiyya ya bar duniya. A wancan lokacin aka masa wannan tambaya, amma kuma kun ji abin da ya faɗi. Kai calculation ɗin ma shekara 709 ba 608 ba, domin Ibn Taimiyya kwata-kwata a duniya shekaransa 62. To ya yi wannan maganar shi kansa barinsa duniya shekara 709. Tun a wancan shekaru 709 mazhaban Malikiya ita ta jagoranci duniya, ita duniya ta sallama cewa mazhaba ce mafi inganci, ba in ji ne ba, in ji Ibn Taimiyya. Wannan maganar ka duba Majmu'u Fatawa Ibn Taimiyya juz'i na 20 za ka samu wannan maganar da kuma ƙari. Saboda haka Ibn Taimiyya sai ya faɗi wannan magana. Bayan ya faɗi wannan magana sai ya ci gaba da cewa, wato wa hadhihi al-a'sar as-salasa hiya a'sar al-qurun as-salasati al-mufaddala. Kuma waɗannan zamuna guda uku da annabi ya faɗa, da shi Ibn Taymiyya ya faɗa, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ina, zamanin tabi'u tabi'in, ya ce shine zamani na al'umma mafiya daraja da annabi ya ce musu khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Ba wanda ya kai su daraja, ba wani zamani da zai zo a bayan su ya kai darajar su balle ya fi su. To amma a wannan lokaci su suka fi zamowa akan daidai. Allati qala fiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadith as-sahih min wujuhin khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum al-hadith. Wa fil qarni allati asna alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamanin da manzon Allah ya yaba masu waɗannan zamuna guda uku, a cikin wannan zamanin kana mazhabu ahlul Madinati asaqu mazahibi ahlil mada'in. To mazhaban mutanen Madina shine mafi ingancin mazhaban mutanen duniyan wannan zamani. To ina kuma ga wannan lokaci da al'umma suka gurɓace? In a wancan lokaci da ake ganin an yaba musu daga bakin manzon Allah, amma mazhaban Malikiya, mazhaban mutanen Madina ta fi inganci, to ina kuma a wannan lokaci na 'yan baya ga dangin da ba a yaba musu ba? Saboda haka Ibn Taimiyya sai ya faɗi wannan kai tsaye, ya kuma nuna wannan daraja ta mazhaban Malikiya duniyar musulmi ma ta sallama. Kana mazhabu ahlul Madina asahu mazahibi ahlul mada'in fa innahum kanu yata'asawna bi athar rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksar min sa'ir al-amsar, domin sun kasance suna ƙoƙarin ɗebe kewa da yin aiki da hadisan manzon Allah fiye da sauran garuruwan duniya. Wa kana gairihim min ahlil amsari dunahum fil ilmi, sauran mutanen duniya a zamanin su ba su kai su karatu ba bi sunnatin nabawiyya, na sanin sunna annabi wa tibai hada binta, hatta innahu la yaftakiruna ila nau'in min siyasatil muluk, har aka kai mutanen Madina ba su ma da bukatan wani tsari na jagorancin shugabanni. Wa anna iftikar al ulama maqasid al ibad aksar min iftikari ahli al Madinati, sai ya zama bukatan mutane ga ayyukan ibada ya fi tsanani a wasu wurare fiye da na mutanen Madina, don suna cike da manyan malamai, suna cike da sahabbai. Kamar kai ne kana Jos, hanyoyin da za ka yi karatu akwai wahala, bai daidai da mutumin da yake Legas ba. Saboda in kana neman ma ka samu makarantar wadda za a karantar da kai akida sai ka sha wuya. Duk da cewa dai muna iya ƙoƙarinmu, muna roƙon Allah ya karɓa mana.
To saboda haka a wancan lokaci ga yadda abin yake, mutanen Madina a cikin ilimi suke kowane lokaci. Lihaza lam yadhhabu ahadun min ulama'il muslimin. Ibn Taymiyya ya ce saboda haka ba wani malami cikin malaman musulunci da ya je ila anna ijma' ahli madinatin min al mada'in hujjatun, da ya ce a'a, duk abin da wasu mutanen gari suka yi ijma'i ya zama hujja, yajibu ittiba'iha, wanda ya zan dole a bi gaira al Madina, in ba Madina da Maliku ya zauna ba, in ji Ibn Taymiyya fa, ba ni ba. La fil tilkal asari wala ba'daha. Ko a wancan zamani in mutanen Sham suka yi ijma'i ba a karɓa, in mutanen Yaman suka yi ijma'i ba a karɓa, in mutanen Makka suka yi ijma'i ba a karɓa. In aka ce ga ijma'in mutanen Madina, duk sahabai sai su sallama wa abin. Haka abin ya zo a lokacin tabi'ina, haka abin ya zo a lokacin tabi'ut tabi'in. To mu kuma yanzu sai mutum ya tafi Madina ya gama zama, sai ya dawo kuma ya ce da mazhaban Malikiyan zai yi faɗa. Wani abin da yake bani mamaki, a Jami'atul Islamiyya ta Madina, babban littafi daga cikin manyan littafin da ake karantarwa a kulliyatu shari'a, akwai ainihin wato littafin Ibn Rushd wanda ake kira Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Shine gincikin littafi a kulliyatu shari'a a Jami'atul Islamiyya. Amma mutum a karantar da shi wannan, ya dawo kuma yana faɗa da mazhaban Malikiya. Wani ya taɓa rana ya ce, to ai da ba dan mazhaban Malikiya an fahimci kurakurai ba, tunda Maliku ya zauna a Madina, me yasa Saudiya ta koma mazhaban Hanabila? Na ce to kaga da a tambaya kai sai in baka ansan da na sani. Ya ce to tambayar yake. Na ce to abin da ya sa shi ne, ita Makka ai ba mazhaban Hanabila ta fara bi ba, domin Turkawa a Tarak sun zo sun mulki Makka. A lokacin da suka mulki Makka, mazhaban da suka ɗora ta kai Shafi'iyya ce. Lokacin da Allah ya kawo kuma mutanen Najat, sai suka zamo su ne suka zamo jagorori a Makka. To akida mazhabansu su mutanen Najat shine mazhaban Hanabila. To tunda su ne sarakuna, sai suka ɗora mutane akan wannan mazhaba, ba wai dan mazhaban Malikiya ba ta inganta ba. Don haka nake fata waɗanda suke akan kujeran alfarma ta marigayi a Sheikh Usman bin Fodiyo, kar ku yadda ku yi kuskure, ku bar mutane su zo suna ta sunto abubuwa a manta da wannan mazhaba da Imam wato Sheikh Muhammad bin Fodiyo ya ɗora ku a kai na tsayawa akan mazhaban Malikiya, domin ita Saudiya ta riƙe mazhabar da jagororinta suke kai. To mu kuma sai mu kasa rikewa. To saboda haka wannan abinda Ibn Taimiyya yake faɗa kenan, kuma maganganun nasa suna da yawa. In ka je shafi na gaba sai ce bakana wato wa fil hikayatil ma'rufa, an samu a wani labari sananne, anna Amr ibn Ubaidin wa huwa ra'asul Mu'tazila, shugaban Mu'tazilawa, wata ran ya zo zai wuce, marra biman yusamma biman kana ma'a Sufyan as-Sauri. Ya zo zai wuce sai ga wani mutum tare da Sufyan as-Sauri, tare da wani mutum. Walan yu'lam annahu Sufyan, bai san cewa Sufyan as-Sauri ba ne. Fa qala Amru lidhalika ar-rajulu: "Man hadha?" Sai shi Amru din, wannan shugaban Mu'tazila din, sai ya ce, wai wannan mutumin da na ganka da shi waye ne kam? Fa qala Sufyan as-Sauri, ya ce ai Sufyan as-Sauri ne, kaga ya tafi ba ku gaisa ba. Aw qala ahlul Kufa, ya ce a daga Kufa ya zo. Sai ya ce a daga Kufa ya zo? Yace ƙwarai. Sai shi wannan Mu'tazili ya ce, kash, law alimtu bi zalika la da'awtuhu ila ra'ayi. Ai na yi zaton dan Madina ne wanda ba a raba su da gaskiya, da na san daga Kufa yake da na kwadaitar da shi ya bi ni, ni ma ya zama Mu'tazili. Ya ce to ba daga Madina yake ba. Ya ce wallahi na yi asara, dan dan Madina kam ba ka iya karkatar da shi akan gaskiya. Kun ji yadda mutanen Madina suke a zamanin Maliku. Saboda haka kaga duk waɗannan jawabai da nake yi Ibn Taimiyya ya faɗa, na ɗauki kamar ɗaya cikin 1000 ne a cikin jawabin da ya akan mazhaban Malikiya. To tun daga kwafi ɗin aje,